Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Kada dai ku manta kuna AAK wani hannun injiniyan Arewa Computer. Insha Allah a cikin bidiyon nan zan muku kokari na nuna muku wasu abubuwa, musamman akan chart da ne muku alƙawari zan koya muku na coin. Na muku bidiyo part 1, part 2, wannan shi ne part 3. A cikin wannan bidiyo insha Allah zan baku wasu muhimman abubuwa wanda dole duk wanda ka sani a harkar cryptocurrency sai da bi ta wannan gurin ya san su. So wannan kuma na son ga muku da aka samu news na farko bai affecting din cryptocurrency ba, news na biyu ya zo bai affecting cryptocurrency ba, ga news na uku kenan. Kafin na ga cikin chart nan ba, na so idan muku da wani sako yanda zai iya ainihin ya taimaki mutane. Wato in kai ka san karamin investor ne, kai baka da jari, kamata yanzu ko ka cire kuɗin ka ka koma gefe ka jira ka gani, tunda August nan ta zo ɗaya, biyu, uku, to daga nan za mu saki labarin cewa za a iya shiga kasuwa babu matsala. A nan abin da ake nufi a nan gurin ba, history dukkan idan aka ce ma kasuwar cryptocurrency ta karye, dole za ga manya-manyan kasashen da suke an san cryptocurrency ko Bitcoin ko wani abu haka, irin Russia, America da sauransu, dole za a ce wa wannan manyan kamfani su zo su kawo history transaction nasu suke karɓar kuɗi suke sayayya. Misali, kaga akwai Tesla, akwai Nestle, akwai Amazon, Microsoft, Google, Apple, Meta, Bas, gas nan duka za ka gani, Nokia da sauransu. To abin da yake faruwa a nan gumba, za a kira manya-manyan su zo su kawo wannan history transaction nasu, su kawo shi a gani. Eh, za a gane cewa in an fi karɓar coin a gurin su ana siyan kaya, to dole kuɗin ƙasar su zai karye, a tattalin arzikin su zai karye, kuma dola za ta karye. In dola ta karye kuma, tattalin arzikin America da sauran country sai iya karye. So shi ne yake so ya kawo musu na kaso. To yanzu da suka fitar da wannan result, musamman me suka ce ba ko kuma abin zai kasance ba. Idan har wannan an samu lowest ba highest abin da ake so ba ko, to idan fa kasuwa ta koma ta bull nan da shekara 3 ma, insha Allah ba za ta ƙara crash ba. Da next video insha Allah zan zo in sake karkare muku bayani. Yanzu ba za mu shiga kan chart. So abin da nake so in koya muku a nan gurin ba, kai ne kake spot trader kuma kana so ka trading, kana cikin yin trading, me ya kamata ka dinga kula da su? Na gaya maka kafin ka saya kayan ka bi chart nasa, ka san duk wa'annan abubuwan ne a baya, ka karanta history, ka gama komai, ka gane cewa eh, wannan coin din na saka masa kuɗi insha Allah zai bani riba. To abin da zaka fara kula anan da shi ba, duk lokacin da zaka siyi coin, idan ka zo ka samu long step 1, 2, 3, an zo nan gurin sai kuma ka samu long dip, to ba za ka shiga. Haka yana nuna gaya ba za ka shiga kasuwa ba. Dole sai ka samu me? Sai ka samu flat step, flat hammer star, hammer star, hammer star. Yana nufin idan nan gurin yanzu misali kaga an samu mai green kaza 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 kaza, yayi wani tafiya a kasan tukunna. To idan ya tafiya a kasan yayi flat, ya zo dan fara bada dip kuma ya sauka, to dip 1 ko dip 2, dip 3 duk zaka iya ka siya. In yi maka dip 1 zaka iya siya, in yi ma dip 3 zaka iya siya, in yi ma dip 2 duk zaka iya siya. To kaga nan gurin da ya to nan gurin, da ya zo nan gurin yana wannan mugu faɗuwa, ba za ka ce kai yayi mugu faɗuwa ba. Sai ka jira ka ga dip, ka gane, ka ga wace hammer zai bada, zai bada flat ne ko kuma zai ƙara bani dip ne again. Kaga ya bada dip ɗaya, wannan muna kiransa star, star, star 1, star 2, star 3. So ka gane da ya bada wannan star din ko kuma muna kiran wannan hammer. To da ya bada ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai da ya zo nan gurin kuma sai sake bada babba, sai sake bada wani step, sai sake bada wani step. Tun anan da ya baka step ɗin nan, nan zaka iya siya, zaka iya siyan nan, zaka iya siyan nan. Kaga yana zuwa nan gurin me ya riga ya growing up, yana kan ma growing up. Idan muka zuke shi zaka gani, za ga shi ga RSI ta miƙe, ga Bollinger Band ta miƙe. To a nan gurin yana nuna maka cewa zai maka flash yanzu nan insha Allah immediately. Idan wannan gurin kuma ya riga ya miƙe, kar ka saida tukuna, ka jira. In ya miƙe ya dogo, to ka jira ka ga next step me zai baka. Next step idan ya ƙara miƙewa, to ka jira a tsakiyar miƙewarsa ina pumping zaka sayar. Kaka ce ya gama zai bada step, a sorry, zai bada step. Idan ya miƙe baka step ɗaya na green, ya sake baka step na biyu na green, to na uku yana baka step na uku da alamun yana zuwa a green ko abin nan zai baka, to ko sai ka sauri ka sai da haka yadda ka ce wai ka tsaya kana abu, dole a gurin nan sai ya faɗi. Kuma ma ya daga ba zai ƙara ɗagawa mai yawa da kake tare ba, zai dan daga ne kawai ya sauke. To dan Allah insha Allah a nan na kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. A the next video insha Allah za mu ga me ya kamata mai bayani, saboda bana buƙatar na dinga muku bidiyo masu tsayi, saboda mutane suna yawan complain bidiyo tana tsayi. Sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.